Salamu alaikum. Sai shawarar da za a iya badawa ta abin da ya shahi tsaro, wanda harkar tsaro abu ne wanda ya shahi soji, abu ne wanda ya shahi corps avié, ko in ce harkar sécurité ba harakoki ne ba irin na kowa da kowa. To amma zamanmu na 'yan gwagwarmaya, zamanmu na waɗanda muke ji da ƙasar ta Nijar, muke ganin ba mu da wata ƙasa sai ita, ko muke ganin ba mu da wani gwarzon shugaban ƙasa sai Abdurrahman Tchiani. Kuma mu raida da mulkin su CNSP. Mu raida da jajacewar da FDS ƙinmu suke yi hilin daga, suke kawo mana tsaro a cikin ƙasarmu ta Nijar. To sai dai zamana na ɗan Nijar, zamana na ɗan gwagwarmaya ɗan Nijar, ga shawarar da nake son in ba tun daga minister na defense Salifou Mody da chef d'état-major da duka corps avié namu, kai har ga shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tchiani. Ya kamata a ɗauki wani salo na soji in zai taya mission, ko gendarme ko garde, a hana musu amfani da téléphone portable, téléphone babba irin wannan. A hana musu aiki da shi. Saboda mi? Hana aiki da wannan wurin mission, a ce duk wanda adda talho babba, to a hana mai tahiya da wannan téléphone babba. Saboda mi? Su wannan mutane da suke kawo mana hare-hare, an sani saman motuna suke zawa. Bakin da mutum ya riga ya yi attaquer ka, to baka da izinin da za ka iya taya ka ce kai ma ka yi attaque. Déjà ka zama mace gaba gare shi. To sojojinmu mun sani mazajen fama ne, kuma suna bakin ƙoƙarinsu 100% suna ba da gudunmawa. To sai dai kuma aka ce idan kana da kyawu ma ƙara da wanka. Hana tahiya da téléphone irin wannan wurin mission zai taimaka ma sojojinmu sosai 100%. Saboda yanzu téléphone akwai abubuwa da dama ciki ne wanda suke ɗauke mutum hankali. Takaiwa ka tahi mission, wata yariyar ka ta kire ka ko tana maka wani abu ko kuna wani WhatsApp da ita, ana iya ayi attaquer ka baka sani ba. Ko kuma kana cikin kallon TikTok har ai maka attaque baka sani ba. Ko kuma kana cikin wani harakokinka na chatting da téléphone da sauransu, har a zaka ai maka hari baka sani ba. To wannan shawara ce muke ba shugabanninmu na Nijar, da shawara zuwa ga shugabanninmu na tsaro, soji duk in zai taya mission ko shina hilin daga, to ya kamata téléphone a hana musu aiki da téléphone babba. Saboda wannan shine zai kawo muna ƙara musu ƙarfin gwiwa kuma, saboda shi wannan téléphone, yanzu ba ga téléphone gare ni ba, wallahi idan ni shiga cikin abubuwa nan, wani na iya zawa shi min sallama ban sani ba. Bale waɗanda suke attaque ne suke zawa, in sun kawo muku sun riga su yi attaquer ku, su yi kadiran ku, sun riga su yi kadiran ku. Ba inda za ku, sun riga sun halba su yi kadiri. Ya za ka iya zuwa ka aje téléphone ka ɗauko bindiga ka halba? Ai riga a yi attaquer ku. Kenan ya kamata wannan saƙo ne nake badawa ga shugabanninmu masu albarka. Ya kamata wannan bidiyo ko yaɗa shi, har shi zo zuwa ga shugabanninmu, har shi zo ga ministan tsaro, har shi zo ga chef d'état-major namu na Nijar, Salau Barmu, da duka makarabai namu na sojojinmu na Nijar. Wannan shawara ce nake bada zamana na ɗan ƙasa, zamana na mai kishin ƙasar Nijar. Saboda wallahi wannan téléphone da kuka gani, soji na wuri yaƙi, za ka ishe shi da téléphone wannan cikin aljihu ne. Wannan ya kamata a hana wannan. Duk sojin zai taya mission, to a ce mai téléphone ƙin shi ya bar shi gida. Ya bar shi gida, in babu shi cikin mission, to ya tahi ya yi aiki da téléphone ɗin shi. Kai ko gendarme da police wanda ake iza wajen sintir cikin gari, bai kamata ma suna taya da téléphone irin wannan ba. Saboda wannan téléphone yana ɗauke ma mutane hankali. Yawanci duk shammatar da ake ma sojojinmu, za ka ishe wani yana cikin téléphone hakan ga, kenan ana iya a shammace shi. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Muna nan dan ƙasar mu ta Nijar. Allah ya kare mana shugaban ƙasar mu, garkuwar 'yan Nijar, zaɓin Allah Abdurrahman Tchiani da CNSP da duka ɗan Nijar baki ɗaya. Allah ya haɗa kawunan mu. Malumman mu masu addu'o'i ko da yaushe, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya dafa muku, Allah ya haɗa kawunan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wata sabuwa jama'a, wata sabuwa daga can Yamai.
Daga CNSP ana can ana ƙarin galoli, ana can ana ƙara ma sojoji gala, yayin da ƙasa tana cikin matsin tattalin arziki, talauci da yunwa, ba a kawo ƙarshen shi ba, ana neman ƙarin gala. Allahu akbar. Bahaushe yayi gaskiya. Akwai inda akuyar gaba ta sha ruwa, ta baya ma in ta zo nan za ta tawa kai. Wallahi gaskiya ne. Dole ka jinjina ma Ibrahim Traore, dole ka gaida sarkin aiki, zaki namijin maza, Allah ya tsare, Allah ya kare. Da aka kare Assise Nationale na Niger, sai aka zo aka dambala ma General Tchiani galoli, ana ta kara mai galoli 5 étoiles, alhali ko tiya uku bai tono ta uranium ba, ko litir guda bai tono na mai ba, ko tiya biyu bai je tono ta zinariya ba. Shin ƙarin galoli na menene ake yi? Jama'a, Traore da aka kare Assise Nationale, sojoji da 'yan Burkina suka ce a ƙara ma General Captain Ibrahim Traore gala. Ya ce ma duniya da 'yan Burkina Faso, ba ƙarin gala ya zo ba, neman matsayi ya zo ba. Revolution su neman inci suka zo, kwato incin ƙasa da arzita 'yan ƙasa da raba 'yan ƙasa da talauci da yunwa. Allahu akbar. Kaji maza. Traore ya ce ba ni neman ƙarin gala, ba za a ƙara mun kowace gala ba, a bar ni matsayina na kaftar. Kuma akwai manya-manyan sojoji sama ga Traore, amma shine shugaban ƙasa ya ce bai neman ƙarin gala. Ta kaka da Allah wani ƙaramin sojoji zai zo ce yana neman ƙarin gala? To amma mu namu, shekaran jiya aka kawo hari, aka kashe sojoji, har aka rasa wani babban soja wanda ɗan soja ne, ɗan gidan tsohon soja wanda ya yi mulki lokacin Baba Tandja. Wannan soja da aka sabke aka kashe, yayin da ake jimami na kashe wa'annan sojoji da matasa da ƙanana da manya, ashe mu namu sojoji suna can suna taro na neman ƙarin gala, kowa na neman a ƙara mai gala. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. CNSP, ku gyara tahiyar ku. Wallahi tallahi kuna ta tahiya, kuna tumka, kuna warwara. Maganar da kuka gayi fa ya saba ma aikin da kuke yi. Wannan magana ce wadda ba kowa ke iya gayanta ba. Yayin da muke cikin matsin tattalin arziki da kiki kaka tsakaninmu da America da France, a ƙara gala ba laifi ne ba, amma a je a yi aikin ƙara gala sai a ƙara gala. Ba a yi aikin ƙara gala ba, an zo ana ƙara gala. General Tchiani ya ƙara gala, to dole ne na bayan shi suka zo su ma ce suna neman ƙarin gala. Amma da lokacin da aka yi Assise Nationale aka ƙare, wanda suka yi Assise Nationale suka ƙare da manyan sojoji da 'yan ƙasa, da sun gaya ma Tchiani gaskiya sun ce bai kamata a ƙara ma gala ba. Ko da Tchiani ya ce ni ba ni buƙatar ƙarin gala ko na ɗaya rana, ina son ƙasa har mu gama aikin da muke yi, ƙarin gala ya zo daga baya, da ba wani soja da zai buƙaci ƙarin gala. Wannan ya yi da tabbatar mu sojojinmu ga aikin da suka zo yi, ga abin da suka zo nema. Kowa ƙarin gala ya zo nema, kowa ƙarin gala yake so. Muna yabawa, muna jinjina da ƙarin gala da aka yi, abu ne mai kyau, da baƙi ƙirin gwanda baki-baki. Amma a je a yi aikin ƙara gala, an ƙara gala, to amma fa aikin ƙara gala ba a yi shi ba. Yayin da Nijar muna cikin matsalar tsaro da take ƙaruwa, ba a kawo ƙarshen matsalar tsaro ba, CNSP da kansu ne suka gai, suka ce wata 6 insha Allah za su kawo ƙarshen matsalar tsaro. Yau wata nawa kenan? Mun yarda, Allah bai yarda ba, amma a je a ci gaba da ƙoƙari a yanda za a kawo matsalar tsaro. Akwai magana arzikin ƙasa, suka ce yana nan, ƙasar mu tana da arziki amma muna cikin talauci da yunwa. Ba a kwato arziki ba, ba a tono ba, ba a saida ma kowa ba, ko tiya ba a saida ba, an zo ana ƙara gala. Akwai magana gina ƙasa, suka ce 'yan siyasa da kansu ne suka gai, suka ce 'yan siyasa ba su gina ƙasa ba, ba su gina al'umma ba. Wannan gaskiya ne, mun goyi bayan abin, mun taɓa maka ce CNSP sun zo don al'umma. To amma fa CNSP sun komo suna ƙara ma kansu galoli, mu muna cikin yunwa da talauci. Jama'a sa hankali sosai 'yan ƙasa. Wallahi duk inda aka je aka dawo gaskiya gaskiya ce. Wannan al'amari ba zai haifi ɗa da ido ba. Muna kallon tafiyar da ake yi, tafiya ce wadda ta sha bamban da aikin da ake yi. Tafiya ce wadda ta sha bamban da aikin da ake yi. Mu mun yarda da soja babu sama gare shi wajen kishin ƙasa da kishin al'umma. Mai amma kuma sojoji suna suka tara. Muna gayi, muna ƙara gayi kullum. Muna son a koma irin su Ibrahim Baré Maïnassara, muna neman irin su Baba Tandja, muna neman irin su Thomas Sankara, muna neman irin su Ibrahim Traoré. In an zo don al'umma, to a je a tono arziki, a raba mutane da yunwa da talauci, a kawo ƙarshen matsalar tsaro da damuwa da wahalhalu, sannan a zo a yi bikin ƙara galoli. CNSP kun zo kuna ƙara galoli, mu ba mu ga aikin da kuka yi ba na ƙara galolin. Shi kenan, korar Faransa da aka yi kawai, shi kenan ya cancanta yanzu a zo ana ƙara galoli kenan. Kowace gala in an ƙara fa kuɗi ne. Amma fa yayin da 'yan ƙasa suke ta kuka akan matsalar tsaro da yunwa da talauci, ba mu da arziki da za mu ci mu sha mu yi maganin matsalar tsaro, amma muna da arzikin da za a ƙara gala a ba da kuɗi. Allahu akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masoya na faɗin duniya duka baki ɗaya da duka ‘yan Nijar duk inda muke baki ɗaya. Wannan saƙo ne nake son in iza, dan Allah ku taya ni yaɗa shi, ku yi partager ne, ku yi liking, har ya zo ga shugaban ƙasarmu mai daraja Abdurrahman Tchiani da makarabai na CNSP waɗanda suke ba da shawarwari zuwa ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Shugaban ƙasarmu mai daraja Abdurrahman Tchiani ya hito ya yi magunguna irin waɗanda ɗan Nijar ya kamata ka gane gaskiya inda take, da sauran 'yan uwanmu 'yan Najeriya mu gane gaskiya inda take. Shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani yana son ƙasashenmu ne duka baki ɗaya na Afirka, surtout ƙasar Najeriya da muke da dangantakar da ba mu da wata ƙasa da muke da babbar dangantaka kamar Najeriya. Na farko, cikin girmamawa da darajantawa ga zaɓin Allah shugaban ƙasarmu mai daraja Abdurrahman Tchiani, saƙo ne nake son in ba da zuwa ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Zamana na ɗan Nijar, zamana na ɗan gwagwarmaya, zamana na wanda nake domin ƙasata ta Nijar, wanda nake ba da gudunmawa ga CNSP, wanda nake ba da gudunmawa ga ƙasata ta Nijar, wanda ne raida da mulkin mai daraja Abdurrahman Tchiani, wanda ne raida da cewa Abdurrahman Tchiani ya zaka dan ƙasar Nijar, wanda ne raida da cewa Abdurrahman Tchiani zaɓin Allah ne, wanda ne raida da cewa Abdurrahman Tchiani ya zaka ne domin ya ƙwato ƙasar Nijar, kai har da sauran ƙasashe na Afirka. Allah ya kare mu da shugaban ƙasar mai daraja Abdurrahman Tchiani. Saƙon da nake gare ku, shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, shine zamana na ɗan Nijar, zamana na ɗan gwagwarmaya, zamana na ɗan gwagwarmaya na CNSP, zamana na ɗan gwagwarmaya na ƙasa, zamana na ɗan gwagwarmaya na shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Wato abin da nake son in faɗi a nan shine, shugaban ƙasanmu, mun sani kuna yin gaskiya da adalci, kuma kuna son 'yan Najeriya ne, shi yasa kuke hitowa kuna magana akan duk abin da ya shahi Najeriya da Benin da sauran ƙasashenmu. Saboda mi? Saboda su tashi tsaye su ga irin zaluncin da ake musu cikin ƙasashensu. Shawara ta a nan, shugaban ƙasar mai albarka, da Allah 'yan uwana ku yi partager wanga bidiyo. Da Allah wanda ya san wani babba wanda zai iza saƙon har shugaban ƙasa Tchiani ya gan shi, da Allah ina neman alfarma gare mu. Shugaban ƙasar mai albarka, muna jin zahin zagin da wasu ɗaiɗaiku 'yan Najeriya waɗanda ba su da asuli ma waɗansu masu wannan zage-zage. Mun sani 'yan Najeriya waɗanda suke da biyayya, waɗanda suke ɗiyan sunna, waɗanda suke sun aihu ga uwayensu, waɗanda suke sun taso gidan tarbiyya, maganar da kai sun hito sun gaskanta ta kuma sun yaba maka, sun yi maka addu'a ta ƙwarai. Amma kash, waɗansu suke hitowa suna zagin ku saboda kun yi magana akan abin da yake faruwa a Najeriya. Kirana a nan shine, shugaban ƙasarmu mai albarka, duk abin da ya shahi ƙasar Najeriya, ina gama ku da Allah, shugaban ƙasa mai albarka, ku bar wannan magana ma. Abin da ya shahi dai Najeriya, ku ɗebe bakin ku daga ciki. Abin da ya shahi Benin, ku ɗebe bakin ku daga ciki. Abin da kuka san da ana ƙulla muna ƙasar Benin ko ana ƙulla muna ƙasar Najeriya, to abin da ya kamata ku ba da tsaro akan wannan abu, kada ya nuhoto ƙasar mu ta Nijar. Idan ana faɗin abubuwan da ake yi, to za su canza wata manufa kuma. Kamar mutum ne ka gan shi zai sata, ka gan shi zai ɗauka wani abu, sai ka ce, "Ai na gan ka za ka ɗauka wani abu." Kaga zai sake wata strategy, zai sake wata dubara ya saci abin da yake wannan. Dan ka kiran da nake ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, dan Allah, dan girma Allah, masu ba shugaban ƙasar mu shawara, duk abin da shahi abin da ake ma Najeriya, yayi shiru da baki ne. Duk abin da shahi abin da ake ma Benin, yayi shiru da baki ne. Ya kare mu na ƙasar mu ta Nijar, ya tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, sojojin mu FDS su tsare mu na ƙasar mu ta Nijar. Kuma mutane mun sani Faransa take kitsa duk wani munafuci a cikin ƙasashen mu na Afirka. Amma mu sani Munafukan da suka yi Faransa su ne an san su, wanda suke kashin mu yau a cikin Najeriya an san mutanen da suke ta'addanci, a cikin Nijar an san mutanen da suke ta'addanci, a cikin Mali an san mutanen da suke ta'addanci, a cikin Burkina an san mutanen da suke ta'addanci. Amma da ka hito ka ce mutanen su suke ta'addanci, sai a ce ka yi kabilanci. Mutane, mu ga maka mu gaskiya, ba Faransa take ɗaukowa bindiga ta kashe mu ba. Mutanen da suke cikin Najeriya da Nijar da Mali da Burkina su suke kashe mu. Mu gaya mu mu gaskiya. Kenan wannan mutane sun yi Faransa zama munafukai, wannan mutane sun yi Faransa zama 'yan ta'adda, tunda su ne suke ta'addanci, kowa ya sani. Yau yan aka ce suwa ne 'yan ta'adda cikin Nijar, an sani, an san su 'yan ta'adda. Kenan menene ya kamata? Ule da mutai muna ta cewa Faransa ta yi kaza, ule da mutai muna cewa Najeriya an yi kaza, ule da mutai muna cewa Benin ko Cote d'Ivoire su yi kaza. A'a, mu jayo hankalin 'yan ƙasarmu masu ɗaukan makamai suna kashe mutane. Wannan saƙo ne nake yi, nake badawa. Mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare mu na kai, Allah ya kare ka da kariyarki, Allah ya kare CNSP, Allah ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar. Wanga saƙo ne nake ba da, da Allah wanda ya ga wanga saƙo ya tura shi. Shugaban ƙasarmu, mu ban masu ana zagi ne, ban masu ana zagi ne, tunda shi yayi ne dai 'yan Najeriya su tahi tsaye su gane minahikan da suke mulkin su, amma sun hito suna zage shugaban ƙasar mai albarka. Da haka ni ya kira wannan da cewa shugaban ƙasar mu, da Allah duk abin da ya shahi Najeriya, da Allah shi zai yi shiru ne. Duk abin da ya shahi Benin shi zai yi shiru ne. Duk abin da ya shahi Cote d'Ivoire shi zai yi shiru ne. Ya kare mu na ƙasar mu ta Niger, tunda mu mun sani ya zaka dan ƙasar Niger, kuma mun sani zaɓi Allah ne kuma garkuwar 'yan Niger. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.